Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Sugar Mummies, wanda Umma Afnan ta wallafa. Gama a cikin kashi na huɗu. A shirinmu da ya gabata, masu sauraro, mun tsaya a inda muka ji Ahmad bayan ya kawo Fauza abin kari har kan gadonta. Ya juya zai fita, sai ta ce, "Ka yi kyau sosai, mijina." Juyowa ya buɗe mata hannuwansa. "Ke kika sa hakan, jiya da daddare kin bani kulawar da ya dace." Ficewa ya barta tana miƙa, ta janye tire ɗin abincin ta ajiye a gefe. Za ta fito a cikin bargo sai gashi ya turo ƙofa ya sake dawowa. Marvelously ta tambaye sa, "Forgot something? Ehem, ka yi mantuwa ne?" Waskewa ya fara sosa ƙiya, "E, a dama ina tunani ne, madam, please, me zai hana mu rage ma Nuratu aikin gidan da take yi? In ya so sai a samu wata mai aiki." Caɓa baki ta yi, "Love, wai ka manta Nuratu mai aiki ce? To in ba ta yi aikin nan ba, wa zai yi?" "A'a wallahi, na sani, kawai dai ina duba halin da take ciki ne. Kin ga tana da ciki, ba na son tana stressing kanta da aikin gida, saboda ina son ɗanmu ya fito lafiyayye kyakkyawa." "Hello darling, ban taɓa jin inda aka ce mai ciki ba za ta yi aiki ba, saboda hakan zai taɓa girma da wellness ɗin ɗan cikinta ba. So Nuratu must do all her domestic chores. Ka je aikinka, ka ji mijina, bye, have a nice day." Ba yadda ransa ya so ba, ya je ya ba ta peck a saman leɓɓanta, ya fice gwiwa a sanye, jiki ba laka. Nuratu kusan duk abin da suke tattaunawa a kunnenta yake, ita dai abin da take so ta samu su fice ta gudu, don haka tana makale a window har Ahmad ya fice a gidan. Tana ganin ya fita, ita ma ta silale ta sunkuci kayanta ta fice a gidan. Zuwan ta airport ba daɗewa aka samar mata jirgin da zai tashi da safen nan. Saboda kuɗin da ta ninninka ya sa ba ta yi jiran kwanaki ba kafin biza ɗinta ya fita, tunda nata ya yi expire tintin. Duk da jirgin ba direct zai wuce Najeriya ba, sai ya biya China, ya kwashi kaya ya wuce Thailand ya ajiye fasinja. Sannan zai wuto Afirka sai ya sauke tsirarin fasinjojin Najeriya a Lagos, ciki kuwa har da Nuratan. Hakan ya ba ta daɗi ko banza, in dai ta je Lagos ta fara jiyo ƙamshin Kano gida daɗi. Zimama haka suka tasa ƙeyar ƙura daɗi kamar ɗansu har reception. Suka kama wani ɗaki aka ba su key. Zimama ce a gaba-gaba wajen buɗe ƙofar, sannan ta soma saka kanta cikin ɗakin, ta ci birki tana jiran ƙarasowarsu. Ƙura daɗi ne a gaba, yana zuwa ta buɗe hannu ya faɗa jikinta, ta mai da hannunta ta rufe, tana goga masa na shanunta. "Oyoyo my boy, ku shigo, ga fa ɗakin baza harka." Ta cika sa tana nuna musu ɗakin da hannu, ta soma catwalk cikin sigar jan hankali, mazaunanta suna juyi sama ƙasa suna ba da step. Ai kuwa kam abin nema ya samu, dama tun da ta rungume sa ya ji ya yi filo da tausasan na shanunta, ya ji alƙalaminsa ya ɗaga. Don haka kamar raƙumi da akala ya bi bayanta zarara, ya je ya manna mararsa da bayanta, yana cuccusa mata bananarsa a tsakankanin cinyoyinta. Ya kewaye hannunsa ya riƙo kafcecen kwankwasonta. "Wohoho, akwai kayan ruwa fa wajen nan, kin ganki kuwa? Wannan shi ake kira tabbaci." Dariya ta tuntsire da shi daidai sanda suka isa kan kujera. "Ka ji ka kai ma, ba ka ganin abin gabanka ne?" Tun ba a yi komai ba har ta miƙe ƙiƙam. Ta idasa magana tana zama kan kujerar, ta zauna da bas, ta kai hannu kan abin da ya zungure ta ta baya. Ta shafa hannunta tun daga sama har ƙasa. "Wayyo Allah na weak, wannan shi ake kira zirƙe. Zangi ɗan nan kamuri kayan aiki. Ban kai ki ba hajiyata." Ya yi maganar yana kiciniyar sun ce mata kayan jikinta. Dukkansu ukun ciccire kayansu suka yi, daga su sai wargaza wargazan gajerun wanduna irin na manyan mata ɗin nan. Shi kuma yana tsakaninsu da guntun boxer. Sashi suka yi a tsakiya, kowa yana shashafa sa tun daga dokin wuyarsa zuwa ƙafafunsa, suna wani mummurza shi kamar suna masa tausa. Kai da jin salon kasan na tsofaffin hannu ne. Zulai fresh milk mai sanyi ta je ta kawo masa a glass cup. Sai dai bai san me ta je kawowa ba, sai jin glass cup ya yi a bakinsa.
Sipping ya yi a hankali, sai kawai ya lumshe ido. Wa shi menene wannan? Shafa masa dogon makoshinsa ta yi, tacaccen madarar kanti na musamman. Ka san aiki irin wannan yana buƙatar ƙoshi. Lumshe ido ya yana zuƙa a hankali sai da ya sha fin rabi, sannan ya ture kansa gefe alamar ya ƙoshi. Janyo hannunsa Zee ta yi ta ɗaura a saman osi ɗinta. Wash, menene wannan? Ya tambaya yana ƙara nutsa yatsarsa a ciki. Wayyo Allah na, ba dai laushi ba, ku bani ruwa. Ba kunya Zee Mama ta miƙe tana juya tukwanen mazaunanta, ta je ta kawo masa bottle water. Sannan ta ja hannun Zulai suka miƙe tsaye a gabansa. Kowace ta buɗe baki suka saita tsinin harshen junansu akan na ‘'yar uwarta suka fara karkaɗawa. Idonsa ne ya fara lumshewa kamar ɗan maye, bai san magani aka ɗirka masa a cikin madarar ba. Me haka, kar ki taune mata harshe. A can ɓangaren Hajiya da Dota, Hajiya sai sambatu take, wayyo Dota, za ki cinye min hedikwata, wayyo daɗi, wayyo a inna lillahi, wallahi Dota kin yi ilimin shan hedikwata. Week wani shiɗewa ta yi ta kasa numfashi na sakwanni, saboda zira mata yatsu uku da ta yi a cikin headquarter ɗin. Haka ta daddage ta dinga zira yatsunta a cikin headquarter ɗin tana danna su can ciki. Makawa gefen cinyar ta duka ta ringa yi tana sambatu, wayyo yaran nan, za ku haukata ni. Lumiyau ta ji bakinta ya mutu sakamakon jin bakinta a bakin Zakiya. Lalubo harshenta ta ta fara tsotsewa. Wani zullo take yi da sauri Dota ta cire dogon wandonta. Ta karkace ta cusa ƙafarta ɗaya a ƙarƙashin cinyar Hajiya Karima. Ɗaya kuma ta ajiye a saman cinyar. Hakan ya sa ta tale tsokar matashin headquarter ɗin ya fito sarari. Ta ɗan saita tsatsewalar 'yar tsakarta a tsatsewalar Hajiya Karima. Ta ɗan dangwala suka gwaru. Wani electrical power ne ya fita, ai kuwa fit Hajiya ta fincike bakinta daga bakin Zakiya ta kurma ihu. Maka ma gefen cinyar ta duka ta yi, sannan ta soma gurza tsatsewalarta a kan tsatsewalarta tana kaiwa tana dawowa. Wani daɗi take ji na musamman, sirrin yana wajen mahaƙa headquarter. Wayyo, ki sassauta Dota, wash. Ita ma Dotan kamo na shanunta ta yi duk biyun tana matsa su tana girgiza kai. Gashin kanta na barbazuwa, tana wani irin nishi tana fidda iskar bakinta sama. Sulo ta koma tana gurza headquarter ɗin Hajiyar, ita kuma tana kama ƙananan kan na shanunta tana mulmule su a hankali, wani daɗi yana rinjayarta. Ta kasa tantance a wani duniya take, Hajiya kam ihu kawai take. Wayyo Dota, zan kawo, zan kawo. Tuni ta saki ruwan marar ta gaba ɗaya, haka jikinta ya ɗauki rawa kyar tun daga tsinin ƙasan ƙafarta har maɗigar gashin kanta ya amsa. Sauka Dota ta yi daga jikinta ta kwanta a gefenta ta rungume ta tana mata magana a kunne. My mommy, my sugar. Kasa amsa mata ta yi sai wani nishi da take fitarwa idanta a lumshe. Fashewa da dariya ta yi, mommy kin fi kullum daɗi. Juyo ta ta yi, let me fuck you my daughter. Ta faɗa tana numfarfashi. A ɓangaren su Ƙura Daɗi cikin kareriya Zulai ta dawo gabansa, kar ka damu, bari kai ma in maka. Kai bakinta ta yi kusa da bakinsa, shi kuma ya saki baki ya lumshe ido yana jiran ya ji an kai masa sumba. Hankaɗe ta Abu ta yi, dalla ai na riga ki. Hey babes, kar ku yi faɗa, zan muku duka. Gado ya je yana tangaɗi ya kwanta, su kuma suka cire ɗan tofinsu da bura, kowa ya kwanta a gefensa. Ta ɗora masa na shanunta ɗaya a ƙirji, ta ɗaura ƙafarta ɗaya a gefe da gefen ƙafafuwansa. Kyakkyawan runguma ya musu, ya tallafo mazaunan kowaccensu da hannu ɗaya yana ɗan lallatsa su, yana mulmule iyaka inda hannunsa zai kai. Sai raba idanu yake akan nishaninsu da suka sha maganin gyara mai mai da tsohuwa yarinya. Sun kuwa cicciko sai ka ce na masu shayarwa. Da manunin yatsanta take bin gefen kuncinsa tana masa tafiyar tsutsa har zuwa wajen wuyarsa, bakinta na kan kunnensa tana masa waiwaye da harshe, tana ɗan tsotsa tana tura masa numfashi yana shiga ta kwaroron hujin kunnensa. Wani miƙa yana sinsinna kai da sauri Zulai ta yi ƙasa tana shafa flat ɗin cikinsa zuwa rabin cinyarsa har ta gangaro kan ciyawan maransa tana wasa da shi kamar mai son yin kitso. Sharɓeɓiyar bananarsa ta fara tirabulin hannunta a kai tana ritsa tsayi da faɗinsa.
Zimama tana ganin haka ita ma ta dawo wajen ta duka, "Wash, bari in sha." Zulai kama mata tushen banana ta yanda zai tsaya ƙyam ba tare da ya ringa lauyewa. Da sauri ta kai hannunta tana lailaye kan bananar daidai wajen zuciyar, yana ɗan raguwa yana daɗa ƙarfi. Kamo jakan 'yan wasan Zulai ta yi ta kai musu sumba, sannan ta lalubo ƙwallo ɗaya ta tsotse ta cika shi. Nishi ya saki a da sauri Zimama ta danna bananarsa a baki ta fara kaiwa da dawowa, tana yi tana tsotse saman tsinin da ya fi laushi. Tsotsewa take iyakan iyawarta, tuni bakinta ya gama cika da yauƙin ruwan daɗinsa da yake tsatsafowa ga yawun bakinta da take tarawa. Daga kanta ta yi ta saki nishi da sauri Zulai ta mai da bakinta tana jajjaga banana, kana jin yana fat fat kamar masu gwatso ta baki. Gefe Zi ta ja ta zura yatsanta a baki ta limshe ido tana jajjaga yatsanta a baki kamar bananan ne a bakinta. Yanda kawai ƙaran miyanta da bakinta ya isa ya tayarwa da mai saurare da guntuwar sha'awarsa. Ɗaga maransa sama yake yi yana nishi yana sambatu yana roƙonsu su cinye bananarsa kar su bar wa sauran 'yan matansa sauran. Hajiya duk kun fi su iyawa, kash, wayyo daɗi zai tsinke, wayyo 'yan wasana. Ya fasa ihu sanda ya ji wata ta cafki jakar 'yan wasansa tana luguguyta su kamar tana masa cakulkuli. Gantsarewa ya ringa yi yana zabura, sam ya gama ficewa a hayyacinsa. Sun kwashe kusan minti 10 suna cin bananarsa, ya gama yin ladabi ya shawo tas. Sannan Zimama ta zo ta saita mazaunanta a saman bananar. Zile ta kamo ta ta danna mata a matsatsin hedikwata da yi face-face da ruwa. Tsome ta yi mata sai da kewayen saman ya shige sannan ta zaro. Wani wawan ajiyar zuciya ƙura daɗi ya saki. Yana jin kan bananarsa a cikin hedikwata kuma an fiddo sa. Haka Zulai ta sake dangwala mata bananar a cikin hedikwata ɗin ta zaro. Wayyo kiwa Allah ki bar min dangwale. Sai a nan huɗun ne tana dangwalawa ƙura daɗi ya haɗe mararsa sama, ita kuma ta yi masa wani irin dakuwar sakwara ta maka mazaunanta akan mararsa, nan kuwa suka game gam. Suka saki wani irin ƙara mai tada tsikar jiki, gaba ɗaya sai da bananarsa ta shige cikin hedikwata ɗinta har yana jin murfin makwancin jariri. Jikinsa rawa ya kama yi kamar mai aljanu, haka take buga masa doki sukuta. Zilai kuwa komawa ta wajen kansa ta yi tana shafa masa gashin ƙirjinsa, tana mulmula kan nashaninsa da ya gama zama pointed, ya yi tsini ya yi ƙarfi saboda bala'in sha'awa. Haka take mulmula kan nashanin tana masa zazzafan sumba a baki tana tsotse masa harshe, bakinsu manne da juna. Ba damar ihu sai gurnani kawai kamar namijin zaki. Sai da ta gama wujijjiga sa sannan ta dawo kan Zi da take kaiwa da dawowa tana shanye duk tsawo da faɗin bananar a cikin jikinta. Ta saita hannunta ɗaya a kan tsatsewalarta tana gurzawa daidai sanda take soka bananarsa a cikin hedikwata ɗinta. Wani irin kuka take mai sambatu, bata ma san me take cewa ba. Hawaye na gangaro mata ido, ta zama kamar zarariya, daɗi ya haukata ta gaba ɗaya. Wayyo Zule, tsantsewala ta fi kike ci da yatsinki. Gashi na sassuka min bananarsa a hedikwata. Wayyo daɗi zai kashe ni. A a waish a. Walƙata ta yi ta faɗi da ciki, ya maza ya janyo ta, ya tokare mazaunanta ya kalli sama, ya fara buga mata lafiyayyen aiki. Nana ma mazaunanta duga ya dinga yi sai kaga sun yi wani girgiza kamar wanda aka saka masu fin. Daga nan kuma ya saita bananarsa ya zauga mata ita a karkace ya soma haƙarta kamar zai farka ta. Nishi suke ba mai jin na ɗan uwansa. Zulai ma kewayawa ta yi ta wajen fuskarta ta yi nata gohon ta miƙa harshenta tana lashe mazi leɓenta da take buɗewa take nishi. Caccaka mata doguwar bananarsa yake kamar muciya da ƙarfi, ga tsayi ga wasu raɗa-raɗan jijiyoyi da suka sa shi murɗewa. Haka ya sa hannayensa duka biyun a kan mazaunanta yana danne ta. Ya dinga jefa ƙwallo a raga, ya jefa ya fi 30 bai tsaya ya huta ba. Zufa ya yi masa hijabi kamar ruwa. Ya gama yi mazi fata-fata tun tana gofo ne har hannuwanta suka kasa riƙe ta. Ta kwanta a kansu tana tsiyayar da hawayen daɗi. Zile, tun da nake ba a taɓa haƙar hedikwata na kamar yau ba Zile. Zo ki toshe min bakina da naki, zo bakinki akwai daɗi shi ma. Zile, kin ji yadda yake tunkuyi na kuwa?
Ya fafare min ciki Zulai, wayyo bindiga, wayyo bindiga, wayyo headquarter na, akwai daɗi Zulai. Ga bananarsa kamar zuma, harbi na kawai yake yana tittila min ruwan zuma a ramin headquarter ta. Ki ce ya ƙyale na haka Zulai, zan kawo wallahi, zan kawo, wayyo Zulai, wayyo. Kawai sai ga ruwa yana bi mata gefen cinyoyi. Ƙafafuwanta haka suka shiga ruwa kar. Yana ganin haka ya zare bananarsa, ya kakkaɓe ruwan a saman mazauninta, ya waiga ya finciko Zulai. Karima madam janyo ta ta yi suna fuskantar juna, ta ɗage kanta ta tallafo ƙeyarta, ta saka harshenta a tsakankanin dukiyar fulaninta. Ta janyo harshenta tun daga tsakankanin na shanunta, ta ringa mata tafiyar maciji tana lashewa har ta hauro wuyarta. Ta kai bakinta wajen bakinta, ta kama leɓenta na ƙasa, ta ɗan ja ta tsotsa ta saki, ya ɗan yi ƙara ƙas. Wani nishi Daughter ta saki shhh. Ci gaba da tsotse gaba ɗaya jikinta ta ci gaba da yi tana lashe ta heavily. Hannayenta duka biyun ta kai kan na shanunta ta daduma ta fara luguguyta su, tana haɗa bakin dukiyar fulanin a waje ɗaya, ta saka harshenta tana siɗewa. Nishi Daughter ta ringa yi mai sauti, ta ji salon tsohon hannu. An gaje ta Karima ta yi a take ta kwanta laɓas, ta sa hannu ta gwale mata ƙafa sosai, ɗaya kudu ɗaya arewa. Ta kai hannunta ta shafo ɗan matashin headquarter nata, ta tofa masa miyau, ta maza ta danna bakinta a kai tana tsotse shi. Tana murza masa harshe, ta saita yatsanta ta cikin opening ɗinta, sai da ta kwantar da hannunta a ƙasan sosai, sannan ta fara sassoka mata shi ƙasa-ƙasa tana lashe tsatsewala ɗinta da harshe. Ah, wayyo, wayyo, wayyo! Zaro hannunta da ta cusa mata a headquarter ta yi, ta yi maza ta danna mata a baki. Limshe ido ta yi tana tsotse ruwan headquarter ɗin da ya maƙale a cikin yatsun Karima. Wani daɗi take ji, garɗin ruwan headquarter ya yi matuƙar tafiya da imaninta. Ga gishiri-gishiri, ga ɗan yauƙi kaɗan, don haka katamo ta riƙe hannun Hajiya Karima tana tsotse mata yatsun kamar ta samu wani abu mai ɗan karen daɗi. Hajiya Karima janye hannunta ta yi ta maka ma headquarter ɗin duka. Wani girgiza ta yi ta saki ƙara da sauri. Ta danna wata yatsan ta fara mata wasa da yatsa guda. Wayyo momi, akwai daɗi, momi ki ƙara min, wayyo. Ƙara mata yatsa ɗaya ta yi, amma still mutsu-mutsu take, ita kawai so take ta ji an cika ta tsamtsam. Don haka duk da yatsun Hajiya Karima biyu da yake cikin headquarter ɗin, sai da ta samu yatsanta ɗaya ta danna mata a wajen ba haya. Nan kuwa ta ji ta cike dam, duk in Hajiya ta ja yatsanta ji take wani gurbi-gurbi kamar ana sosa ta. Haukacewa ta yi gaba ɗaya, sai zuba sambatu take. Zara hannunta ta yi ta lanƙwashe ta, ta mata goho, ta gwale ramin mazaunanta, ta tsiyaye miyau a cikin ramin mazaunan nata, sannan ta ringa sassoka mata yatsa tana gurnani. Wayyo Allah, wallahi momi ta nan ya fi daɗi. Wayyo kar ki fasa, wayyo Allah, wayyo daɗi a. Babban yatsan hannunta na dama ta saka mata a headquarter ɗin, ɗaya na hagu ta sa a ramin mazaunanta ta ringa caccakarta. Ah, ah, uu, uu. Zara duk hannuwanta ta yi ta goge ruwan a mazaunanta, ta maka wa ɓarin mazaunan ɗaya duka, ta miƙe ta je ta ɗauko wani abu a gidansa ta ɓare ta ciro. Artificial banana ce, baƙi wuluk da shi, mai kauri mai ɗan tauri. Daughter na ganin wannan abun ta ji kamar an mintsine ta a headquarter, da sauri ta kama har haɗa cinyoyinta tana mammatsewa. Kife ta ta yi kamar mai sujjada, ta kwantar da kanta a kan katifa ta gefe, ta danna mata wannan bananar robar a headquarter. Wani ƙara ta saki ta fara motsa jikinta tana kaiwa da dawowa, robar na nutsa yana fitowa. Hajiya Karima kafe mazaunanta da ido ta yi tana kallon yadda take moving gwanin burgewa. Washe haƙora ta yi tana ƙwarara mata gwiwa. Ci gaba, ci gaba. Ai kuwa haka take motsa jikinta tana kururuwa, oya, oh, ya, ya. Hajiya Karima ta gane sarai ta gama ɗarewa gajimare, neman hanyar da za ta zubar take. Don haka ta yi saurin kama ƙarshen tushen bananar roban da yake waje-waje, ta haɗe hannunta biyu ta dinga murzasa kamar maburgin miya. Ah, ma, wi, au, mommy, easy, easy, kawai ta faɗi rikica a ƙasa.
Binta ta yi ta zara roban ta maka mata duka a mazaunanta, ta ɗage roban sama tana lashewa da halshi. Komawa gefe ta yi ta rungume ta ta baya, ita ma juyawa ta yi ta shige ƙirjinta tana wasa da na shanunta. Mommy, kin yi ta ko'ina, yau kin ƙure min maƙuran daɗi. Shegiya dota, dama ku yaran nan ba abin da kuke so irin bananan gardi. Shi yasa na ajiye wannan ko don ta kwana. Haba my mommy, my sugar, wallahi kuma ya yi amfani. Ai ina jin siyan nawa ma zan yi, in dai ba tsada. Dama in jaraba ta ishe ni sai dai in siyo candle in caccaka ma kaina a ɗaki, ko in sato kwakwamban mamana a kicin. To wallahi wani zubin lami suke mun, haka zan ta kuka, namiji kawai nake so ya kusance ni, amma yau sai na ji wasa kayau. To ai dama ba zai miki ba. Ke in dai da wannan me za ki yi da wani namiji? Ai yanzu an daina yayin maza, ki je namiji na ɗaga miki hanci bayan kina da substitute ɗinsa. Kaɗan daga cikin aikin Hajiya Karima kenan. Wai shin wace ce Karima Madam? Da gaba ɗaya ma Super Mamas ɗin. Za ku samu wannan amsar a shirinmu na gaba, masu sauraro. Sai ku biyo mu. Sannan muna ba masu sauraro haƙuri saboda jin yadda wannan labarin na Sugar Mommies ya zo. Idan muka cire wani abu zai karya mana labarin ne. Sai dai a karɓa da haƙuri. Muna godiya masu sauraro.
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.